شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Asabar 18 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1434, wanda kuma ya yi daidai da 27 ga watan 7 miladiya ta 2013, a wannan majalisi wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratun Nahli. Kuma kamar yadda muka saba, ga kaɗan daga cikin tambayoyi da muka samu. Wanda yana cewa, assalamu alaikum, kamar yadda aka ce mai bin liman sallah ya yi karatu tare da liman a inda yake karatu a asirce, to idan liman bai yi karatu ba, ko da gangan ko da mantuwa, liman ya ɗauke masa? To idan mutum ya manta ko bai karanta ba, tunda akwai malaman da suke ganin idan kana bin liman to karatun liman shine karatunka, sawa'un a sallar da take a asirce ce ko sallar take a bayyane, ba su bambance tsakanin wannan sallah da wannan sallah ba. Saboda haka akwai wannan kauli ko mashhuri ne, don haka ba za a ce sallar ka ta ɓace ba don ka manta ko ka bari da gangan. Amma dai da za ka yi ɗin yayin da baka jin karatun liman ɗin, to da wannan ya fi zama kamala a sallarka. Idan kuma har baka yi ba, to ba a cewa sallarka ta ɓaci, sallarka tana nan insha Allah. Wannan yana cewa a gefen shagona ne akwai wani mai sayar da kaset na wa'azi, amma kullum sai ya rinka buɗe karatun speaker, wato sai ya rinka buɗe muryar speakers ɗinsa, ta yadda mu ba ma iya jin magana a shagunanmu. Amma mun buƙaci da ya ɗan rage, wato ya ɗan rage muryar, sai ya ce shi yana isar da saƙon Allah ne. Meye matsayin wannan a musulunci? Babu shakka wannan ba saƙon Allah yake isarwa ba, wanda yana ɓata sunan addinin ne. Addini bai ce idan za ka isar da saƙo ka takura ma wani ba. Kuma ni na tabbata ba wani saƙo yake isarwa ba, talla yake yi. Inda zai yi zama a nan ba ciniki zai sake guri. So irin wannan bai dace ba, bai dace ka shiga haƙƙin wani ba, ko da kuwa a ce isar da saƙon ne, bai dace ka shiga haƙƙin wani ba. Annabi ya shigo masallaci ya ga mutane biyu suna sallah, ya ga mutane biyu a cikin masallaci, ɗaya na sallah ɗaya na bacci. Mai sallah ya ɗaga muryarsa, annabi ya ce ɗan rage muryarsa. Wala yajhar ba'dukum bil qur'ani ala ba'd, haka annabi ya ce, kada ɗayan ku ya ɗaga wa ɗan uwansa murya da karatun alqur'ani. Ta yiwu shi yana zaune tasbihi yake yi, zikiri yake yi, ta yiwu karatu yake yi. In ka ɗaga muryar ka to saka hana shi nashi shi ma. Saboda haka ba daidai bane idan za ka yi ibada ka shiga haƙƙin wani. Wannan ba musulunci bai yarda da wannan ba. Kuma in kai haka ba ibada kai ba, ba ibada kai ba, ka ɗau haƙƙin wani ne. Ballantana wanda a kasuwa Ina tabbata ba magana ce ta ya isar da saƙon Allah ba, a magana ce ta ya isar da saƙonsa shi, a san cewa yana gurin kuma ga abin da yake sayarwa. To wannan bai ba shi dama ya cutar da wasu ba. Wanda yana cewa a ta ɓangaren hujjoji da hadisai masu inganci tsakanin littafin Almuhalla da kuma littafin Almugni, wanne ne ya fi? To kowane littafi zaman kansa yake, kowanne wali kullum wujhatun huwa muwalliha. Wani ba zai ɗaya ba zai wadatar da ɗaya ba. Littafin Almuhalla na Ibn Hazm littafi ne da ya gina shi akan fahimtarsa ta zahiriya, saboda haka yana kawo ra'ayoyinsa ne da ra'ayoyin wasu, yana tabbatar da nashi da hujjojin da yake ganin hujjoji ne. Saboda haka wanda yake so ya san ra'ayin Ibn Hazm, babu shakka idan yana da Muhalla zai ga ra'ayoyinsa, zai ga hujjojinsa. Littafin Almughni na Ibn Qudama, Ibn Qudama malami ne daga cikin malaman mazhabar Hanabila, kuma littafinsa yana daga cikin ummahatul kutub, wato manya-manyan littafai na mazhabar Hanabila. In kana karanta mazhabar Hanabila to dole ne ka ya kasance kana da wannan littafi kuma kana karanta shi. Bayan yana kawo mazhabarsa, yana kawo kuma sauran mazhabobi domin ya fito da hujjojin shi tashi mazhabar. Zai ce suwana sun faɗi kaza, suwana sun faɗi kaza, amma mu ta mazhabar ga hujjojinmu, ga dalilanmu. Kaga kowanne da inda ya sa gaba. Saboda haka ba za ka iya cewa a samu Almuhalla shi kenan ba sai an samu Almugni ba, ko an samu Almugni ba sai an samu Almuhalla ba. Kowanne yana cin gashin kansa ne. Sannan mutum ingancin hadisan ciki, kowanne yana ka hadisi sahihi, yana ka wanda ba sahihi ba. Kowanne za a samu wannan, za a samu wannan, za a samu wannan. Babu wani abin nan bincike na lissafi na ƙididdiga da aka yi wa hadisan cikin kowane littafi aka gane cewa wannan ya fi wannan inganci, ko wannan ya fi hadisai masu inganci, wannan ya fi hadisai masu rauni. Ba a yi wannan binciken ba, ba a yi wannan kuma ba ya da wani amfani ma ka yi. Saboda haka kowanne zaman kansa yake, cin gashin kansa yake. Menene bambanci tsakanin malaman nan guda biyu, Abu Hatim Razi da kuma Ibnu Abi Hatim Razi? Shin mutum guda ne ko kuwa da bambanci? Babu shakka ai daga sunan ma za ka gane cewa da bambanci. Ɗaya uba ne, ɗaya ɗa. Abu Hatim shine uban, Ibnu Abi Hatim kuma kaga ɗansa kenan. Abu Hatim sunan shi Muhammad ibnu Idris, Abu Hatim Razi, ɗansa kuma sunan shi Abdurrahman ibnu Muhammad ibnu Idris. Saboda kowa zaman kansa yake, kuma malamai ne daga cikin malaman hadisi manya-manya, musamman ma ta fuskar abin da ya shafi ilmul jarhi wa ta'dil, wato ilimin yabo da fallasa, ilimin da ake wanke mai ruwaya ko kuma a faɗi aibinsa da illarsa. To da ɗa da uba ɗin kowanne ya ba da gudunmawa, musamman shi uba ɗin. Uban yana cikin sahun su Imam Bukhari da Muslim, sahun su yake ciki. Abu Hatim Razi yana cikin wannan sahun ne, da haka sa'an su Imam Bukhari ne. Ɗansa shine wanda yake sa'an irin su Imamun Nasa'i. Ma kowannensu ya ba da gudunmawa babba a cikin harkar ilimi, musamman ilimin hadisi. Matsayin zuwa ta'aziyya ga mai zaman makoki na mutuwa, saboda na ji wasu magabata suna cewa shi zaman makoki niyaha ne. Akwai niyaha da aka sani wanda wannan muttafaqun alaiha, shine zama a yi koke-koken mutuwa. Wannan musulunci ya hana a zauna ana kuka ana ihu kamar yadda ake a jahiliya. Wannan musulunci ya hana. Sannan musulunci bai ce idan aka yi mutuwa dole sai an yi wasu kwanaki ana zaune a ƙofar gida ba. Musulunci ma bai ce haka ba. Duk da ba wace aka yi laifi ba ne don an mutum mutuwa ya an je gida an masa ta'aziyya, wannan ba laifi aka yi ba. Amma a sani cewa ba wai musulunci ne ya tsara haka ba. Ba shi ya ce idan aka yi mutum mutuwa shikenan kada ya je ko ina ba, kada ya ƙara zuwa kasuwa sai bayan wasu kwanaki. Na'am, idan watakila ko yana ganin akwai waɗanda za su zo daga nisa suna so su yi masa ta'aziyya, watakila in bai zauna a gida ba za a ta neman sa, wannan ta sa ya zauna a gida. Wannan babu laifi in yayi haka.
Amma kada a ɗauka wani abu ne wanda aka shata, kwanaki ne aka shata cewa dole sai an zauna a cikin waɗannan kwanaki, wanda kun gama yadda zaman daga baya ya zama na an fito da wasu abubuwa waɗanda suke wahalar da iyalan mamaci, ta yadda za ka ga idan aka ce an yi mutuwa a gida, a zo a tare a ƙofar gidan, kuma don ɗaurewa ƙarya gindi sai ka ga har ma wata rumfa a ɗauko kanofi ma yanzu ake kafawa a zauna, a kawo a ta fito da abinci daga gidan. Ba wanda zai zo da abincinsa, daga gidan za a fito da abinci. Wataƙila waɗanda suke makusantar mamacin ko makota, saboda tausayin yara da mata da aka bari, sun kawo kayan abinci ko sun yi abinci sun kawo. Ƙarshe waɗannan na wajen su za su cinye abincin. Sai ka ga an mai da gidan kamar wani gidan biki. Wani ma ya zo wucewa ya zaci walima ake yi, ya tsaya ya ci ya ƙoshi ya ce alabai bai ta mana, saboda ya zaci walima ce. Sai an masa bayani kai mutuwa aka yi. To kaga ana so a kai mu ga matsayin da mutum idan aka masa mutuwa ba ta jimamin mutuwar yake ba, jimamin yadda zai ji da masu zuwa su yi zaman kashe wando a ƙofar gidansa, wannan shi zai fi damunsa. Ita ta'aziyya addu'a ce ga mamaci da kuma lallashin wanda aka yi wa mutuwa, ita ce ake nufi da ta'aziyya. Addu'a kuma ba ta da wani mahalli na musamman aka ce sai a nan ne kaɗai ake yin ta. Idan ka halarci sallah da ake wa mamaci, aka yi masa sallah da kai, addu'a ka yi masa. Ko ka je ka kai shi makabarta aka yi masa addu'a, addu'a ka yi masa. Idan ka haɗu da wanda aka yi wa mutum wanda aka yi masa rasuwa a masallaci ko ka gaisa, ka yi masa jaje, ka yi wa mamacinsa addu'a da abin da ya bari, addu'a ce ita ma. Idan a kasuwa kuka haɗu, addu'a ce. Duk inda kuka haɗu kai masa addu'a ce. Ba wai in an zo ba ne tafi zama addu'a, duk da cewa watakila zuwan zai sa ya fahimci kamar ka ɗan damu. To amma wannan duk al'ada ce ta sa haka. Da ba a zuwa ɗin ba za ka ɗauki haka ba. Ibn Uthaymeen, Sheikh Salih Ibn Uthaymeen rahimahullah, a cikin fatawansa yana faɗar cewa akwai wani da aka yi wa rasuwa, sai bai samu zuwa ba, amma ya buga masa waya ya masa addu'a, sai ya kullace shi a rai. To shine Ibn Uthaymeen ya ɗauki takarda ya rubuta masa, yake gaya masa hukuncin shari'a a wannan babin. Wasiƙa tana nan cikin fatawansa, fatawa Sheikh Muhammad Salih Ibn Uthaymeen. Wasiƙar da ya rubuta ma wancan yana nuna masa cewa ba wai rena ko kuma rashin damuwa da abin da ya same ka ne ba. A ba shari'a abin da take nema shine ka yi wa mutum lallashi kuma ka yi masa addu'a, wanda a ta ko ina ka yi masa addu'an nan addu'a ce. To amma saboda an mai da abin al'ada, sai an yi tattaki, sai an zauna, wani ma sai ya duba daɗewarka a gurin, ka daɗe ko baka daɗe ba, in baka daɗe ba to baka damu ba. Kaga wannan duk al'ada ce ta jawo haka. So ba a ce haramun ba ne mutum dan ya zauna gida wasu sun zo sun masa addu'a ba, ba wanda ya ce wannan haramun ne. Sai dai kawai a guji dai abubuwan da za su zama akwai takurawa ga shi mamaci, ga shi wanda aka yi wa mutuwa, abin da zai zama takurawa a gidansa. Kaga mutane daga ƙauye an zo an tare a gidan, an lalata duk ma wani ɗan sauran abinci da ya bari an cinye. Wannan duk kaga al'ada ce duk ta jawo wannan. Saboda haka za a iya zuwa a yi masa ta'aziyya gida in yana gida, in an gamu da shi a hanya a iya masa, a masallaci a iya masa. Wannan duk ba laifi ba ne. Wanda yana magana karɓar bashin kuɗi, yake cewa ya halatta musulmi ya karɓi bashin kuɗi domin gina gida daga Federal Mortgage ne ko Mortgage Bank ko, musamman a gari kamar Abuja, wurin da hayar gida yake da tsada a matuƙa da gaske, domin waɗanda ba musulmi suka karɓi bashi daga wannan banki su gina gidaje, su kuma su ba mu musulmi a mu shiga haya. To galibi abin da yake cutar mu kenan, wato kullum mu sai mu riƙa la'akari da me wanda ba musulmi yayi ba, sai a ce shi wanda ba musulmi ba yayi kaza, to mu ba za mu yi ba. Wannan ba ita ce hujja a shari'a ba, ba shi ne dalili ba. Shari'a in ta ce abu kaza haramun ne, to don wani yana yi Wanda shi ba shari'a ya damu da ita ba, musuluncin ma ba shi yake yi ba, to ba zai zama hujja kai musulmi ka yi wannan ba. Wannan ba hujja ba ne. Annabi ya zo abin nan, sahabbai suna hadisin Waqid ibn Abu Waqid al-Laythi, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tafiya da sahabbai, cikin su akwai wanda ba su iya shiga musulunci ba, sai suka zo suka ga arna suna rataye takubbansu a jikin wata itaciya domin neman tabarruki. Sai suke cewa, ya Rasulullah, ij'al lana zata anwatin kama lahum zata anwat. Ya manzo Allah, mu ma ka sa mana, wato mu ma ka samo mana bishiya da za mu riƙa rataye takubban mu kamar yadda waɗannan abokan gaban namu su ma suna da tasu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna hasunan, lalle wannan ita ce hanya da Allah ta'ala yake gaya mana cewa za ku bi hanyoyin waɗanda suka gabace ku, wato ku yi koyi da irin abin da suke faɗa. Kun faɗi kamar abin da mutanen Annabi Musa suka gaya Annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Suka ce mu ma ka samu mana abin da za mu bauta kamar yadda waɗancan suke da shi. So ba hujja ba ce don wani ya yi abin da Allah bai yarda da shi ba, kai ma ka ce za ka yi. Duk abin da kake nema na dukiya, kana neman shi ne don ya yi albarka, ka samu albarkarsa a duniya da lahira, kuma ka fita ka je lahira ka fita lafiya. Wannan shine abin da duk kake nema a dukiya, albarkar ta a nan duniya, kuma an je lahira ka kuɓuta. To idan ya kasance Allah ta'ala ya ce ba zai sa albarka a cikin abin ba fa, kaga dan ka karɓa kayi, Allah ba zai albarkaci abin ba. Allah cewa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Duk abin da yake riba, Allah yana bice albarkar cikin sa. Wa ma ataytum min riba liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah, wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah fa ulaika humul mud'ifun. Ci duk abin da za ku bayar na riba dan kuɗin ku su karu, to wannan ba zai yi albarka a gurin Allah ba, ba zai samu haɓaka a gurin Allah ba. Saboda haka wannan za ku duba, ba za ku dubi cewa ai wanda ba musulmi ba suna yi, don haka ya kamata mu ma mu yi. Irin wannan logic din an same shi hatta a harkar aikin gwamnati. Sai ga mutum ya kama ma'aikata, sai a zo a ce masa ai wanda ba musulmi ba in suka riƙe ma'aikatan nan sata suke yi, saboda haka mu ma musulmi ya kamata mu saci kuɗi, ai duk ƙasar tamu ce. Akwai wanda ma'aikacin shari'a ne, amma abin da yake faɗa kenan, ma'aikacin shari'a ne, amma cewa yake ai abokan zaman mu su suna sata kuɗi, ya mu ba za mu sata ba? Kai ya kamata ka zama misali na ƙwarai, ka sani cewa dukiya al'umma nan musulmi ne kowa musulmi ba, inda yana da haƙƙi a ciki, a bar tambaya ce, sai an tambaye ka akan ta. Babu magana cewa wani yayi kai ma bara kai, wannan ba hujja ba ce. Aka je lahira, zaman ku a wuta ba zai amfane ka ba, dan ka gan shi a wuta ya ganka a wuta, wannan wani ba zai amfanar da wani ba. Walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil azab mushtarikun. Kasancewar kun yi zalunci tare a duniya, a yau a lahira an haɗa ku a gidan azaba, aka haɗa ku a jahannama, wannan ba zai amfane ku ba. Saboda haka mutum wannan zai duba, mutum wannan zai duba. So waɗannan dai su ne 'yan tambayoyin da za mu ansa, za kuma mu ci gaba da karatunmu. Malam Abubakar, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه
Ta'ala ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Lalle Ibrahim ya kasance shugaba ne abin koyi, qanitan lillahi, mai da'a ga Allah, hanifan, mai fuskantar Ubangiji, wa lam yakun minal mushrikina, kuma bai taba zamowa cikin masu shirka ba. Shakiran li an'umihi, mai godiya ga ni'imomin Allah, ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah ya zaɓe shi kuma ya shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Wa atainahu fid dunya hasana, kuma mun bashi kyakkyawan sakamako a nan duniya. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma lalle shi a lahira yana daga cikin mutanen ƙwarai. Thumma auhayna ilaika, sannan muka yi maka wahayi, an ittabi millata Ibrahim hanifa, cewa ka bi addinin Annabi Ibrahim wanda yake mai fuskanta zuwa ga Allah, wa ma kana minal mushrikina, kuma bai kasance daga masu shirka ba. Wannan bayan Allah ta'ala ya yi magana Quraishawa da irin yadda suka haramta wa kansu abubuwa, su halatta wanda suka so, su haramta wanda suka ga dama. Ya yi maganar Yahudawa waɗanda Allah ta'ala ya haramta musu abubuwan da ya haramta musu saboda zaluncinsu. Kuma dukkan waɗannan ɓangarori guda biyu kowa yana da awar cewa shi yana bin hanyar Annabi Ibrahim ne. Ƙuraishawa da awarsu kenan cewa suna kan abin da Annabi Ibrahim yake kai, saboda haka su abin nan ne, zurriyar Annabi Ibrahim ne. Shi yasa ma suka yi hotonsa, mutum mutuminsa suka aje a cikin Ka'aba, gashi nan yana rantsuwa da kibau irin wacce suke a jahiliya. Gashi nan an yi gunkinsa yana rantsuwa da irin wannan kibau din na shirka. Su ma Yahudu suna da'awar cewa Annabi Ibrahim ba Yahude ne, kowannensu yana da'awar haka. To shine Allah ta'ala a nan ya kawo magana Annabi Ibrahim da sifofinsa wanda ya sha bamban da sifofin su waɗannan da suke da'awar jingina kansu zuwa gare shi. Dan daman haka shi wanda yake kan ƙarya kullum so yake yi ya jingina kansa zuwa ga wani mutumin kirki, domin idan bai jingina kansa zuwa ga mutumin kirki ba, to ƙaryar tashi ba za ta samu karɓuwa ba. Saboda haka sai ya jingina da wani abu ne wanda yake mai kyau, mutane suna yabansa, sannan yake ganin zai ci nasara. Don haka dukkan waɗannan ɓangarori guda biyu suna jingina kansu ga Annabi Ibrahim alaihi salam. To shine Allah ta'ala yake gaya musu cewa dukkaninsu ba wanda ya cancanci Annabi Ibrahim alaihi salam. Yahudawa ba su cancance shi ba, a Ƙuraishawa ba su cancance shi ba, Kirista ba su cancance shi ba. Aka magana Kirista a nan ba saboda ba magana su ake ba. A lokacin da ayat ta sauka ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai cakuɗe da Kiristoci ba. Ƙuraishawa ma, Laraba ma umuman ba su cakuɗe da Kiristoci ba, sun fi cakuɗuwa da Yahudawa. Yahudawa suna zaune a Jaziratul Arab, suna zaune a Madina, sannan ana haɗuwa a ci kasuwanni ɗaya. Saboda haka an fi sabawa da su. Don haka maganganun wannan maganar cewa su abin nan addinin Annabi Ibrahim suke kai ita ce tafi yaɗuwa, an fi jinta daga bakin Yahudawa. Saboda haka sai maganar Yahudawa ta zo, ba maganar abin nan ba, ba maganar Kirista ba. Allah ya ce wa alal ladzina hadu harramna ma qasasna alaikum, ba yi maganar Kirista ba. To Allah ta'ala ya ƙaryata su, ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi. Lalle Ibrahim, Annabi Ibrahim alayhi salam ya kasance umma. Umma ana nufin wanda yake shugaba wanda ake koyi da shi, ko kuma umma ana nufin al'umma ne, domin kalmar umma a Larabci tana zuwa da ma'anar wasu jama'a, wani dandazo na jama'a da suka haɗu akan wata manufa guda, ko dai ƙabilarsu ɗaya, ko garinsu ɗaya, ko addininsu ɗaya, wani abu dai ya tattara su ya haɗa su sun zama abu ɗaya, to su ake kira umma. Waltakum minkum ummatan ummatun yad'una ila alkhairi, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi. Kaga a nan da'awa ce za ta haɗa ku, kuna kira zuwa ga alkhairi sai ku zama al'umma. Saboda al'umma shine wata ta'ifa minan nas, at-ta'ifatul azima minan nas tajma'uhum jami'a.
To Annabi Ibrahim, Allah ta'ala ya sifanta shi da umma. Saboda haka zai iya yiwuwa ana nufin Annabi Ibrahim umma ne, wato shi kadai, irin abin da Bahaushe ke cewa kai kadai gayya. Domin a lokacinsa Alkur'ani bai gaya mana cewa wasu mutane sun yi imani da Annabi Ibrahim ba. Wanda aka gaya mana ya yi imani da shi ne Annabi Lut kawai, fa amana lahu Lut. Shi kadai Alkur'ani ya gaya mana ya yi imani da shi. Saboda haka a zamaninsa wanda muka sani daga shi sai matarsa, sai kuma daga baya 'ya'yansa. Amma ba a gaya mana cewa mutanensa da ya ta fafata da su sun yi imani ba. Saboda haka shi kadai a zamanin a gurin Allah ta'ala umma ne. Saboda haka shi wahidun ne ko alfun ne bi wahidin, wahidun ne bi alf. Shi kadai a matsayin dubu yake, a matsayin gayya yake, a matsayin al'umma yake. Sannan umma tana ɗaukan ma'anar al'imam alladhi yuqtada bihi, shugaba wanda ake koyi da shi. Annabi Ibrahim alayhi salam shine uban mutane na uku, shine abul anbiya. Allah ta'ala ya fitar da yawancin annabawa daga zurriyarsa ne. Yawancin annabawa da aka turo galibinsu daga Banu Isra'il ne. Galibinsu daga Banu Isra'il aka fitar da su. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam yake tuna musu wannan ni'imar. Ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum muluka. Iz ja'ala fikum anbiya. Ku tuna ni'imar Allah da ya muku, da ya sa annabawa da yawa a cikin ku. Saboda haka ake ce masa abul anbiya, tunda Banu Isra'ila sun fito daga jikansa Yaqub. ‘Ya'yan Yaqub daga nan aka samu al'asbat, su 12 ɗin nan su suka fitar da gidajen Banu Isra'ila guda 12. Sau kuma daga cikinsu aka yi ta samun annabawa. To saboda haka ake ce masa abul anbiya. Sannan imamul hunafa, duk wani wanda ya fuskantar da fuska ga zuciyarsa ga Allah shi kadai, to Annabi Ibrahim shugabansa ne, shine shugaban tauhidi gaba ɗaya. Wannan matsayi ne da Annabi Ibrahim ya samu. Shi yasa zaka ga dukkan almilal, dukkan addinai, musamman addinin da aka saukar daga sama, kowa yana girmama Annabi Ibrahim. Babu wani addini da aka yi ma wahayi aka saukar daga sama wanda ba sa girmama Annabi Ibrahim. Dukkaninsu suna girmama shi. Kai hatta ma waɗanda suke kan shirka kamar Qurayshawa suna girmama Annabi Ibrahim alayhi salam. Saboda haka ya zama imam wanda ake koyi da shi, wanda ake ƙoƙarin a kwaikwaye shi. To shi yasa aka kira shi umma, al-imam alladhi yuqtada bihi, alladhi yu'allimu an-nas al-khair, wanda yake koya wa mutane alkhairi, kamar yadda Ibn Mas'ud ya faɗa, shi shine wanda yake koyar da mutane alkhairi. Wata rana Abdullahi dan Mas'ud yake cewa inna Mu'adhan kana umma. Mu'adh ibn Jabal, Mu'adh ibn Jabal ya kasance al'umma ce. Sai wasu daga cikin almajiransa suka ce zaka Ibrahim, ai Annabi Ibrahim, inna Ibrahim kana umma, ba Mu'adh ibn Jabal ba. Sai ya sake maimaita, sai suka sake faɗa. Sai ce ai al'umma da ake nufi umma alladhi yu'allimu an-nas alkhair, al-mu'allimu lil khair, wanda yake koyar da alkhairi. Yace kuma haka Mu'adh ibn Jabal yake, yana koyar da mutane alkhairi. Saboda haka shi kansa umma ne. Sannan duk mutumin da zai riƙe gaskiya ya tsaya a kanta, ko da duk gari ana faɗa da shi a kan wannan gaskiyar da yake kanta, to shi kaɗai umma ne, shi kaɗai umma ne. Shi yasa za mu ga da aka yi magana as-sawadul a'zam, ce alaikum bis-sawadul a'zam, in aka samu saɓani to ku riƙe dandazo, ku riƙe jama'a. To za ga magabata sun ce as-sawadul a'zam su ne jama'atu ahli sunna wal jama'a, su ne waɗanda suke kan sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, komai rashin yawansu, ko da ba su da yawa a gari, to su ne jama'a ɗin. Ba wai ana nufin yuyuyu ba.
Ba ana nufin kawai dandazon shirme ba, ana nufin waɗanda suke kan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko da ba su da yawa, waɗannan su ne jama'a ɗin. Shi yasa Abdullahi ibn Mubarak, kamar da yake cikin Sunan Tirmizi, Jami'u Tirmizi, da aka tambaye shi suwaye sawadul a'zam, sai ya ce Abubakar da Umar. Sai aka ce to ai sun rasu, wato ba sa duniya. Sai ya ce abin nan, sai ya ce Abu al-Husayn, Husayn ibn Waqid, ɗaya daga cikin malamai magabata. Sai aka ce to ai shi ma ya rasu. Sai ya ce Muhammad ibn Thabit. Ce to ai shi ma ya rasu. Sai ce Abu Hamza Sukkari. Abu Hamza Sukkari a lokacin yana nan dare. Muhammad ibn Maimun Abu Hamza As-Sukkari ɗaya ne daga cikin waɗanda suka tsaya suka jajirce wajen su ga cewa an yaɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, an kuma yaƙi biɗa, musamman a inda yake a zamaninsa. Saboda haka da ya ta faɗar sunayen mutane ɗaiɗaiku, an tambaye shi ne jama'a, amma yana faɗar sunayen mutane ɗaiɗaiku, sai ce wane, sai a ce ai baya nan, sai ce wane. Ƙarshe har ya faɗi na zamaninsa shine Abu Hamza As-Sukkari, ce shi kaɗai al'umma ne. Saboda haka ka riƙe shiriya, ka riƙe gaskiya, ko da kai kaɗai ne, kamar yadda Al-Fudail ibn Iyad yake cewa: ittabi sabil al-haq wala tastawhish wala yastawhishka qillatu salikin. Ka bi hanyar gaskiya, kada ƙarancin masu bin ta su ya tsorata ka. Sannan watruk sabil dalal wala taktarra bi kathratil halikin. Sannan ka guji hanyar bata, kada ka rudu da yawan batattu, kada ka ga jama'ar da suke kan wannan hanyar su suka fi yawa. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhanna wa inhum illa yakhrusun. In ka ce yawa zaka bi, to in dai yawa zaka bi, to za a batar da kai daga kan hanyar Allah. Saboda yawa galibi suna bin san zuciyarsu, zato suke bi, shaci faɗi suke bi. Inda yawa za a bi, ai ba za a yi musulunci ba, tunda a yanzu a doron ƙasa ai wanda ba musulmi ba su suka fi yawa. Wannan kuma alkawarin Allah ne cewa la tajidu aktsarahum shakirin. Lokacin da shaidan ya faɗi haka, cewa qalilun min ibadiyash shakur, ce bal aktsaruhum la ya'lamun. Haka zaga Ubangiji ta faɗa aksariya da dama da dama, to ba akan hanya suke ba, ba akan ilimi suke ba. Saboda haka ba yawa ake dubawa ba. Kasancewa Annabi Ibrahim a wannan lokaci shi kaɗai ne tsaye kyam akan gaskiya, duk an gudu an basa, hatta mafi kusanci da shi shine mahaifinsa, ya ce ya ƙaurace masa, ya ɓace masa da gani. A raghibun anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Ce in dai bai bar wannan da to zai sa a masa ruwan duwatsu, don haka ya ɓace masa da gani. To har mahaifinsa ya ƙi shi, to waye zai so shi? Saboda haka sai ya zama na ya ma yi hijira gaba ɗaya, ya bar garin inda aka aiko shi. Ƙasar da aka aiko shi a Iraki ne, cikin Iraq ne, arewacin Iraq. Amma ƙarshe hijira ya koma Sham, hijira ya koma can cikin Sham, a can ya gama rayuwarsa. Har lokacin da ya zo kuma ya gina Ka'aba, yana ɗakin Ka'aba, ya kawo zurriyarsa Hajar da ɗanta Ismail ya ajiye a nan. Allah ta'ala ya albarkaci kuma zurriyar tasa, aka samu annabawa da yawa a ciki. Ƙarshe har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga cikin wannan zurriya ɗin. Saboda haka wannan yasa Allah ta'ala ya sifanta shi da kana umma. Wannan sifa ta farko kenan, kana ummatan qanitan lillah. Alqanitu almuti'u, mai biyayya ga Allah, wato wanda shi a cikin ayyukansa gaba ɗaya babu saban Allah. Duk abin da yake saban Allah to baya cikin ayyukansa. Abin da ya sa gaba shine biyayya da da'a ga Ubangiji, shine alqanitu, shine alkhashi'u almuti', mai kaskantar da zuciyarsa ga Allah, mai biyayya ga Allah. Sifarsa ta biyu kenan. Sannan sifarsa ta uku, hanifan. Alhanifu shine almuqbilu ala Allah, almuqbilu bi qalbihi ala Allah, shine alhanif.
Wanda ya fuskantar da zuciyarsa gaba ɗaya ga Allah. Wanda duk ya fuskantar da zuciyarsa ga Allah, to babu shakka babu shirka tare da shi. Don shirka shine haɗa Allah da wani, kawai wai wani Allah ka ba shi haƙƙin Allah, shine shirka. To duk wanda aka ce hanif ne, to ya karkace wa dukkan wani abin da yake ba Allah ba, ba zai ɗauki haƙƙin Allah ya bashi ba. Saboda haka kaga ramzi ne, wato alama ce ta tauhidi, alama ce, symbol ne na tauhidi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa bu'istu bil hanifiyyati samha, an aiko ni da addinin da yake hanifiya ne, addinin da ya bar dukkan duk ya karkace duk wata hanyar shirka, duk wata hanyar barna babu ita a cikinsa. Sannan samha, addini ne mai sauƙi, ba addini ne mai wahala ba. Waɗannan sifofi Ubangiji Ta'ala ya sifanta shi da su. Sifa ta huɗu ita ce shakiran li an'umi, ce walam yaku minal mushrikin. Walam yaku minal mushrikin, wannan ba an kawo shi ba ne don a yi yabo ga Annabi Ibrahim alayhi salam, an kawo shi ne don a wanke shi daga abin da wasu suke ƙoƙarin jingina shi gare shi. Yahudu da Nasara suna ƙoƙarin jingina shi ga Yahudanci da Nasaranci, wanda Allah ta'ala ya ce wannan abu ba su da ilimi a kansa. Ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'dihi afala ta'qilun ha antum ha'ula'i hajajtum fima lakum bihi ilm falima tuhajjuna fima laysa lakum bihi ilm. Allah ta'ala ce ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda aka ba wa littafi, cewa ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim, me yasa kuke jayayya game da al'amarin Annabi Ibrahim? Wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di, alhalin at-taura ita ce littafin Annabi Musa alayhi salam, wanda shine asalin Yahudawa kenan abin da suke bi. Wal injilu da Injila shine littafin Annabi Isa alayhi salam, wanda su a Nasara suke cewa shi suke bi. To ba a saukar da waɗannan littafin ba sai bayan Annabi Ibrahim. To za a zo a ce shi ba Yahude ne ko ba Nasare ne? Littafan da ake karanta Yahudancin ko Nasarancin a ciki ba a saukar da su ba sai bayan shi da shekaru masu yawa, da shekaru masu yawa ba kaɗan ba. Wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di afala ta'qilun ha antum haula'i hajjtum fi ma lakum bihi ilm falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm. Yace kun yi jayayya akan abin da kuke da ilimi akan sa, to dan menene yanzu kuma za ku riƙa jayayya akan abin da ba ku da ilimi akan sa? Abin da ba ku da ilimi akan sa, tunda abin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya kasance gabanin Yahudanci, ya kasance gabanin Kiristanci, ya za ku zo kuna jayayya akan cewa shi Kirista ne ko ba Yahude ne? Am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan aw nasara a antum a'lamu am illah? Ku ce waɗannan zurriyar gaba ɗaya, Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail da ɗansa Ishaq da jikansa Yaqub da jikokin Yaqub ɗin al-asbat ko jikokin Annabi Yaqub, kanu hudan aw nasara, ku ce dukkan su Yahuda ne ko Nasara? A antum a'lamu am illah? Ku kuka sani ko Allah? Ba shakka Allah ya fi ku sani. Saboda haka waɗannan ba Yahuda ba ne, ba Nasara ba ne. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Ba ba Yahude ba ne, ba ba Nasara ne ba ne, hanifiye ne wanda yake fuskantar Allah ne kadai da zuciyarsa, ba haɗa Allah da kowa, baya shirka da Allah, kuma musulmi ne, musulmi ne. Saboda haka wannan Allah ta'ala yana shimfiɗa ga al'ummar musulmi don su san girman addinin da suke kai, cewa addini ne da ya fara da annabi da manzo kuma ya rufe da manzo. Ya fara da Annabi Ibrahim alayhi salam, sannan ya rufe da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya fara da Khalilur Rahman, ya rufe da Khalilur Rahman. Saboda wannan Ubangiji ta'ala ya kawo wannan shimfiɗa don a wanke Annabi Ibrahim, kuma a yi shimfiɗa a gaya muku falala addinin da kuke kai. Ya ce don haka baya daga cikin masu wanda suke shirka. Walam yaku minal mushrikin, aka yi amfani da wannan a siga ta lam yaku minal mushrikin, inda lam inda ta shiga fi'ili mudari'i taqlibuhu ila al-madi. Saboda haka dan a gaya maka cewa a baya can bai taba zama mushriki ba, kuma nan gama ba zai zama mushriki ba.
Saboda aka kawo lam litufida bara'atihi min ash-shirki fil madi wa istimrari bara'atihi fil hal wa fil hadir wa fil mustaqbal. Baya can bai zama mushriki ba, kuma ba zai taba zama mushriki ba. Walam yakun minal mushrikin. Kaga a nan raddi ne ga su waɗannan waɗanda suke cewa Annabi Ibrahim alayhi salam yana kan abin da suke, har da ma za su yi butun butuminsa a yi shi wai yana gashi yana rantsuwa da kibau, wanda aiki ne na jahiliya. To Allah ya ce baya ciki. Shakiran li an'umihi, mai gode wa shi ni'imomin Allah ne ta hanyar bautawa Allah shi kaɗai da ya masa da'a, ba kamar yadda kuke ku ba. Can baya Allah ce fa kafarat bi an'umillah, Allah da ya faɗi sifar su ya ce sun kafirce wa ni'imomin Allah. Shi kuma Annabi Ibrahim shakiran li an'umihi, mai gode wa ni'imar Ubangiji ne. Wato wannan ita ce gayarsa, gayarsa ita ya gode wa Allah, domin godiya ga Allah ita ce gayar halitta gaba ɗaya. Allah ya halicce mu gaba ɗaya don mu zama masu godiya gare shi, shine ƙarshen abin da Ubangiji yake nema a wajenmu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata ce la'allakum tashkurun. Kaga ashe gayar halittar dan adam da Allah ya fitar da shi daga cikin mahaifiyarsa har ya zama wani abu, dan ya gode wa Allah, dan ya gode wa Allah. Wala qad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adhilla wattaqullaha la'allakum tashkurun. Kaga ya ta zama kamar yadda Ibn Taymiyyah yake cewa shine gayatul khalqi wal amr. Ibn al-Qayyim rahimahullah yake cewa shine gayatul ashkuru lillah, shine gayatul khalqi wal amr. Gayatul khalqi yadda Allah ta'ala ya faɗa a waccan ayar, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Kaga gayar halittar mu shine mu zama masu godiya ga Allah. Sannan gayar umarni shi ma mu zama masu godiya ga Allah. Shi yasa ce wattaqullaha la'allakum tashkurun. Ku gode wa Allah, ku ji tsoron Allah, wala Allah ku zama masu godiya. Wannan ita ce gayar. To haka na ita ce gayar Annabi Ibrahim alaihi salam, shakiran li an'umihi, mai gode wa ni'imomin Allah ne ta hanyar yi masa biyayya, ta hanyar cika dukkan wani umarni da Ubangiji ta'ala ya masa. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce wa Ibrahim allazi waffa, da Annabi Ibrahim wanda ya cika dukkan umarni da Allah ta'ala ya masa. Walaqad atayna Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin. Tun daman can Allah ce mun bashi shiriyarsa. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Ubangiji ta'ala ya bashi umarni dokoki kuma ya cika waɗannan dokokin. Saboda haka shi mai cika dokokin Ubangiji ne, mai ɗayanta Ubangiji ne wajen bauta. Ijtabahu, da haka Ubangiji ya zaɓe shi, ya zaɓo shi, ya bashi matsayin da ya bashi, ya zama abul anbiya. Ya zaɓo shi ya bashi wannan matsayi, ya zama khalilur Rahman, ya zama shine na biyu a cikin ulul azmi minar rusul, daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama sai shi. Babu wanda Allah ta'ala ya riƙe shi khalil badadai daga Annabi Ibrahim sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Ubangiji shi ya san ina yake aje sakonsa, ina yake aje manzancinsa, shi yake zabowa ya aje inda ya ga dama. Shabahu wa hadahu ila siratin mustaqim, ya shiryar da shi zuwa ga tafarki madaidaici. Tafarki madaidaici shine bautawa Allah shi kadai ba tare da an hada shi da wani ba. Ubangiji ta'ala sai ya faɗi sakamakon da ya masa, ya ce wa atainahu fid dunya hasana, a nan duniya mun bashi lada mai, mun bashi sakamako mai kyau. Na sakamako mai kyau Ubangiji ta'ala ya sanya shi da wannan matsayin nashi, ya zama shine abul anbiya, shine khairul bariya. Ya zo cikin sahihai ne hadisin Anas, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya khairal bariya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zaka Ibrahim. Ce ya khairul bariya, ce zaka Ibrahim, Annabi Ibrahim kenan. Ubangiji ya bashi wannan. Sannan a lahira Ubangiji ta'ala zai kuma bashi sakamako. Wannan na duniya ne, matsayi ne da aka bashi na duniya, albarka da Allah ta'ala ya sanya a cikin zurriyarsa, ya zama na kuma ana ambatansa kyakkyawan ambato, ya zama na an yi ittifaki akan cewa kowa so yake jingina da shi, kowa so yake ce shi nashi ne. Sannan kuma a lahira can ma Ubangiji ta'ala zai bashi.
Tan ba zai bashi sakamako, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisin sahihai ne, yake cewa za a tashe ku, za a tashi kowa da kowa tsirara, ba kaciya, ba takalmi. Sai yake cewa, sai ya karanta faɗar Allah, kama bada'na awwala khalqin nu'idu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin. Kamar yadda muka fara halitta, wato kamar yadda muka halicce ku da farko, sanda mutum ya faɗo duniya haka zai faɗo tsirara haihuwar uwarsa, to haka nan za mu mayar da ku. Haka muka yi alkawari kuma sai mun yi, in ji Allah. Sai Annabi ya ce wa awwalu man yuksa Ibrahim, farkon wanda za a sa wa sutura a farfajiyar alkiyama shine Annabi Ibrahim alayhi salam. Ya zama na kuma shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kama da shi. Da yana cikin hadithul Isra da yake gaya wa sahabbai Isra'i da Mi'raji da yayi, ya ga annabawa a can sama, ya ce wa ra'aitu Ibrahim fa idza aqrabu an-nasi bihi shabahan sahibukum. Na ga Ibrahim, wanda ya fi kowa kama da shi shine mutumin ku, yana nufin kansa sallallahu alaihi wasallama. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamana yana bin millata Ibrahim. Hatta tashin da za ka yi da safe, Annabi sallallahu alaihi koyar da kai cewa ka roki Allah, ka faɗi cikin azkar ɗin da za ka faɗa: asbahna ala fitratil islam wa kalimatil ikhlas wa dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama wa millati abina Ibrahim. Saboda me? Saboda ita ce milla ta addini, millata abikum Ibrahim, ita ce addinin annabin babanmu, in ji abin nan, in ji Allah, shine Ibrahim alaihi salam. Sauraka wannan duk wani sakamako ne Ubangiji ta'ala ya masa, ya sa masa abin nan lisana sidqin fil akhirin, ya zama ana ambatansa kamar yadda ya ce waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ka bani kyakkyawan yabo ga 'yan baya da za su zo. Ubangiji ta'ala ya bashi wannan. Duk wannan sakamako ne da Ubangiji ya masa a nan duniya, kuma zai masa a lahira. Ya ce wa atainahu fid dunya hasana wa innahu fil akhirati lamina salihin. Kuma shi a lahira yana daga cikin mutanen kirki, saboda addu'ar da ya ce rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin, rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin. Ya Allah, ka bani hukunci, wato ka bani fahimtar addini, sannan kuma ka sa ni cikin tawagar mutanen kirki. Ka duba annabawan Allah manya manya waɗanda suke da irin wannan mukami, amma ya tadarra'una ila Allah, yadda suke kaskantar da kai zuwa ga Allah, suna roƙonsa ya sa su cikin mutanen kirki. Ashe kaga ba wanda ya fi cancanta ya riƙa irin wannan addu'a irinmu irinmu. Idan har annabawan Allah masu irin wannan matsayi za su riƙa roƙon Allah ya sa su cikin mutanen kirki, ba su ɗaukansu su ne mutanen kirkin ba, duk da cewa su ɗin ne. Roƙon Allah, rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin, kamar yadda Annabi Yusuf yake ya riƙa addu'a, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Ya Allah, ka karɓi raina ina musulmi, ka haɗa ni da mutanen kirki. Sauraka bawa har kullum yana sallama wa Ubangiji zuciyarsa ne, yana kuma roƙon Allah ta'ala ne ya tabbatar da zuciyarsa, kada ya canza masa. So babu wani wanda zai ce shi shikenan ya haye gada, ya haura katangar, shi ya haye, shi ba maganarsa. Ka san wasu suna samun irin wannan gurur din, wannan rudin. Ko karatu aka zo, sun fi so a yi karatun ya fita waje, ba ya yawo a kansu ba. Idan yana yawo a kan sai su ji ba a yi karatu ba, amma in aka saki wutar ta yi waje, to sai ci kai je an yi karatu, saboda shi yana ganin shi yanzu ya wuce ƙarfin a yi masa. Wanda kuma wannan ruɗuwa ne, ruɗu ne wannan, kuma shine kasur gumin jahilci. Wakafa bil iktirar billahi jahlan, kamar yadda Ibnu Mas'ud yake faɗa. Ka ruɗu cewa kai shikenan ai kun gama daddalewa da Ubangiji, kai baka da matsala da shi. Wannan jahilci na ƙarshe kenan.
Saboda haka da ya yi addu'a ya ce wa alhiqni bis salihin, Ubangiji ya ce wa innahu fil akhirati lamina salihin. A lahira za a tattaro shi cikin salihai, su ne shugabanni, su ne jagorori. Sannan Allah ya ce thumma auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifan. Sannan muka yi maka wahayi cewa ka bi addinin Annabi Ibrahim. Abinda ake nufi ya bi addinin Annabi Ibrahim shine ya riƙe musulunci, wahayin da Allah ta'ala ya masa. Wato wannan anittabi millata Ibrahim ishara ne zuwa ga abinda Allah ta'ala ya aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi na shari'a na musulunci gaba ɗaya. Ba wai ana nufin da can Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin yayi wahayi, ai masa wahayi, yana kan addinin Annabi Ibrahim, daga baya aka shafe aka dawo da shi kan musulunci ba. A'a, ana ishara ne zuwa ga shara'i'ul Islam, cewa ya bi shari'a ta musulunci wadda asalinta an gina asalinta ne akan tushen abin da Annabi Ibrahim ya zo da shi. Annabi Ibrahim ya zo da shi alhanifiyati samha, addinin da ya karkace wa dukkan wata barna, addinin da ake fuskantar Allah shi kadai da zuciya, sannan kuma addinin da yake da sauƙi. Tun daga lokacin da aka ce da shi ya yanka ɗansa, ya gani a mafarki cewa yanka ɗansa, tun daga lokacin da Allah ta'ala ya jarrabe shi ya ci wannan jarrabawar, muka fara sanin cewa wannan addinin da Annabi Ibrahim ya zo da shi, wanda kuma a kansa aka gina musulunci, addini ne wanda yake samha, addini ne mai sauƙi. Falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwa al-bala'u al-mubin wa fadainahu bi dhibhin azim. Ubangiji ta'ala ya ce yayin da suka je ya kwantar da shi zai yanka ɗan nasa, wato suka miƙa wuya, ya je ya kwantar da shi. Wa nadainahu, muka kira shi, ku ce ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, ka gaskata mafarkin da kai, ka yadda da mafarkin da kai, ka gaskata shi. Inna kadhalika najzil muhsinin, haka muke sakan kawa mutanen kirki. Inna hadha lahu al bala'ul mubin, lalle wannan shine bala'i na sarari, bala'i na fili, na baro baro. Wa fadainahu bi dhibhin azim, daga nan muka cece shi da wani abin yanka babba. To tun daga nan muka fara sanin cewa to addinin Annabi Ibrahim alayhi salam addini ne mai sauƙi. Shi ta ma ja'ala alaikum fi dini min haraj millata abikum Ibrahim. Ba mu sa muku kunci a addini ba, shine hanyar mahaifinku, shine addinin mahaifinku wanda yake Ibrahim. Allah ta'ala ce muka yi wahayi zuwa gare ka ya Rasulallah an ittabi millata Ibrahim hanifa, ka bi addinin Annabi Ibrahim. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake kan tafarkin Annabi Ibrahim, ba Yahudu ba, ba Nasara ba, ba Quraishawa ba, mushrikan Quraishawa ba, ba su ba ne. Shi yasa Allah ce inna awlan nasi bi Ibrahim lallazina tabauhu wa hadha an-nabiyyu wallazina amanu wallahu waliyul mu'minin. Wanda suka fi kowa cancantar Annabi Ibrahim su ne wanda suka bi shi, wanda suka yi imani da wannan annabi da wanda suka yi imani. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai su suka fi cancanta da Annabi Ibrahim alaihi salam. Domin da can Quraisha sun riƙa kushewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ga yana kallon Baitul Maqdis, cewa ya yana da awar shi yana bin addinin Annabi Ibrahim, amma kaga ya bar alƙiblar Annabi Ibrahim yana kallon wata alƙibla daban. Wanda ya ta addu'a Allah ya dawo da shi kan wannan, har lokacin da Allah ta'ala ya karɓi addu'arsa ya dawo da shi, ya ce ya fuskanci Ka'aba ya yi sallah. Daga nan wannan surutan ya ƙare. Ubangiji ta'ala a nan yake gaya mana cewa shi yake bin addinin Annabi Ibrahim da wahayi, ba da son zuciya ba, ba da shubuha ba. Da akwai wanda suka bi addinin da shubuha, irin su Umayyah ibn Abi Salt, irin su Zaid ibn Amr ibn Nufail. Kaga sun kaurace wa bautar gumaka, sun tafi sun kama wani abu na addinin Annabi Ibrahim, amma bisa shubuha, ba su san shi ba, ba kuma wanda suke bin shi bisa ƙarya ba, su ne Ƙuraishawa. Shi yana bin sa bisa wahayi. Shi yasa Allah ce summa auhayna ilaika, sannan muka yi maka wahayi. Wanda ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da basira yake bin hanyar Annabi Ibrahim alaihi salam. Summa auhayna ilaika an tabi millata Ibrahim hanifan. Sannan Allah ya sake cewa wa ma kana minal mushrikin. Annabi Ibrahim bai taba zamowa daga cikin waɗanda suke masu shirka ba.
Shi yasa Allah ta'ala ya gaya wa annabin sai ce ka ce qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikin. Ka ce Allah ta'ala ya shiryar da ni zuwa ga tafarki madaidaici, addinin da yake miƙaƙƙe ne, kan hanya yake totar, addinin Annabi Ibrahim wanda yake fuskantar da zuciyarsa ga Allah kuma bai taɓa zama wato cikin mushrikai ba. Wannan Ubangiji ta'ala ya wannan shimfiɗar dan ya sanar da musulmi falalar addininsu, cewa addinin nan addini ne mai falala domin an gina shi akan usulul millati Ibrahim, sannan addini ne da babu shirka a cikinsa, yana ma toshe dukkan wata hanya ta shirka. Sabanin addinan da suka gabata, an baro akwai wasu abu gurare haka inda wata baraka haka da shirka ta riƙa shigowa. Addinin Musulunci addini ne da ya toshe dukkan wata kafa ta shirka. Shi yasa ba ga wani addini ba da baya barin wani abu na shirka, karama da babba, face ya toshe ta, da babba da ta fili da ta ɓoye, da babba da karama. Duk wani abin da aka san zai kai ga shirka, ko da ba shirka ba ne shi a karan kansa, idan aka san cewa yin sa yau da gobe zai kai ga shirka, addinin Musulunci ya toshe wannan. Saboda haka wannan ita ce millatu Ibrahim din da muke addu'a kullum da safe, Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan wannan addini, addini na tauhidi, addini na ɗayanta Allah da kaɗaita shi a cikin bauta ba tare da haɗa kowa da shi ba. Allah ta'ala ya samu dace. Da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.